من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن والاهم إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، فعلمنا ما ينفعنا وزدنا من لدنك علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. In sahalewa da hukuntawa na Allah subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu a cikin littafin Manhajus Salikin wa Tawdihul Fiqhi fi Din, littafi wallafar Sheikh Al-Allama Abdulrahman ibn Nasir As-Sa'di rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, wanda muka saba karantawa wannan masallaci na Juma'a na tunawa da Sheikh Abubakar Muhammad Gumi, Allah ya ji kansa da rahama. Masallacin da yake nan unguwar kasuwar Kaji a nan cikin ƙwaryar garin Azare, ƙaramar hukumar Katagum, jihar Bauchi, Najeriya. Yau muna almuru na 24 ga watan Rajab, hijira alif da 446, wanda kuma ya dace da 24 ga watan Januwari, miladiya shekara 2025. Za mu tashi a sabon babi cikin kitabun nikah, babu shuruɗi fil nikah, babin da ya zo don yin bayanin sharuɗa a cikin aure. Karatun da muka yi wadda ya gabata karatu ne akan sharuɗan aure. Sharuɗan aure. Yanzu kuma karatunmu sharuɗa a cikin aure. Me bambancinsu? Bambancinsu ta fiska biyu. Fiska ta farko, sharuɗan aure shari'a ce ta sanya su. Sharuɗa a cikin aure kuma ma'aurata ke saka su. Bambanci na biyu, sharuɗan aure suna tasiri ne a ingancin aure ko rashin ingancinsa, ingancinsa ko rashin ingancinsa. Yayin da sharuɗa a cikin aure kuma suna tasiri ne a zaɓin ɗorewa da aure ko kuma rashin ɗorewarsa. Zaɓin ɗorewa da aure ko kuma ɓata shi. To sharuɗan aure sun gabata, magana akan alwali, magana akan shaidu, magana akan kafa'a, magana akan wato ta'ayinin su kansu ma'auratan, magana akan abin da ya shafi ya zama matar da za a aura babu wani abin da zai hana aurenta, kamar haramci na muka karatu a kansa na ƙarshe. Duk wannan sharuɗa ne na aure wanda suke hana yiwuwar auren ko yiwuwar ingancinsa. Yau kuma magana ce akan yarjejeniya tsakanin mijin da zai aura da matar da za a aura. Yarjejeniya ta sharaɗi. Ko dai ita ta kafa masa sharaɗi, na ji zan aure ka, amma da sharaɗin kaza. Ko kuma shi ya kafa sharaɗi, zan aure ki amma da sharaɗin kaza. To idan aka yarda da wannan sharaɗi, kuma sharaɗin ya zama ingantacce ne a shari'a, to wannan sharaɗi ya zama dole wanda aka ɗora masa ya ɗore a kansa. Randa ya karya wannan sharaɗin, to abokin sharaɗinsa zai iya amfani da wannan dama ya wargaza aure. Musamman mace, saboda ita ce wacce ake aura, Ita ce wacce sai an sake ta, bata da ikon ta saki kanta. To idan aka karya mata sharaɗi, to tana da ikon ta ce to tunda an karya sharaɗi, to shikenan a haƙura da aure. Kuma tana da bakin magana, in ta ɗauki magana ta kai zuwa ga manya ko mahukunta, kuma aka bincika aka tabbatar da wannan sharaɗi kuma an karya shi, kuma ba zai yiwu a gyara shi ba, kuma ta zaɓi rabuwa, to wannan dalili ne da zai sanya a raba mata aurenta bisa zaɓinta. An gane ko? Malam ya ce wahiya ma yashtarituhu ahadu zawjayn ala al-akhar. Waɗannan sharuɗa su ne duk abin da ɗayan ma'aurata zai sharɗantawa ɗaya. Duk abin da ɗayan ma'aurata zai sharɗantawa ɗayan. Wahiya qismani, sun kasu kashi biyu. Abin da yake nufi da kashi biyu a nan yana nufin sahiha wa fasida. Akwai sharuɗa ingantattu, akwai sharuɗa kuma lalatattun sharuɗa wadda ba su da tasiri. Shi mala yake nufi da kismani. Sai ya fara da ingantattun sharuɗa. Ya ce sahihun, kamar ya ce maka kenan al-ismul awwal ash-shartu sahih. Ismi na farko, sharaɗi ingantacce, kashtirati Allah ya tazawwaja alaiha, kamar ta kafa masa sharaɗin ba zai mata kishiya ba. Na? Ko sai yanzu ne aka gane karatu ko? Eh, kashtirati Allah ya tazawwaja alaiha, kamar ta yi masa sharaɗin Allah ya tazawwaja alaiha, ba zai auro wata akanta ba, shi ne kishiya, ba zai mata kishiya ba. Aw la ya tasarra, ko kuma ta yi masa sharaɗin ba zai riƙi kuyanga ba. At-tasarri daga asurriya, asurriya kuma daga asirru, baiwa da ake shiga ɗaki da ita, ita ce surriya. At-tasarri shine aikin shiga ɗakin da baiwa. To duk wanda yake shiga ɗaki da baiwarsa bisa al'ada, ai a sace ake yi, bisa al'ada a sirrance ake, sai an faki ido. Don haka sai ake ce mata asurriya. Wannan mu'amala ake ce mata asurriya. Ko ta yi masa sharaɗin cewa ba zai riƙi kuyanga ba, ba wai ba zai yi baiwa ba, ya iya yi baiwa, amma dai ba zai shiga ɗaki da ita ba. Ta yi masa wannan sharaɗin, shi kuma sai ya karɓa, ya yarda. Wala yukhrijha min dariha aw baladiha, ko kuma ta yi masa sharaɗin la yukhrijha, kar ya fitatta, ko la yukhrijuha, ko ba zai fitar da ita min dariha, daga gidanta ba. Tana da gida, gidanta na gado, ko wanda ta siya, ita ma'aikaciya ce ko ita 'yar kasuwa ce, ko ɗanta ya gina mata da gidanta, ta ce to da sharaɗin ba zan bar gidan nan ba, ba zan fita daga gidan nan ba, ta masa wannan sharaɗin. Ko kuma gidansa ne, amma ta masa sharaɗin to amma idan na shiga wannan gidan fa ka sani cewa ba dalilin da zai sa ka fidda ni a wannan gidan. In ka yarda mai aure akan haka, mai aure akan haka. Aw baladiha, ko kuma garinta, ce to da sharaɗi ba zan bar garin nan ba. Shi mai fatauci ne ko shi ma'aikaci ne, ba mazauni ba ne, ko kuma ba ɗan garin ba ne, aiki ya kawo shi garin, ko wata kasuwa ta kawo shi garin, ko wani assignment ya kawo shi garin, sai ya zo magana aurenta. Ta ce to amma fa ka sani sai dai ka ajiye ni a garin nan, Ba zan bar garin nan ba. Kuma sai yadda. Au ziyadati maharin, ko kuma ƙarin sadaki. Ta ce masa, to ni fa da sharaɗi za ka ba ni sadaki na 300,000 ne, ba 150 ba, ba 120 ba, 300. Kuma yadda. Ta ce to na yadda, yanzu dai ga da 50 ɗin, da 50 ɗin kuma ƙarshen wata zan baki. Ta yadda aka ɗaura aure. To a kan sauran 150 ɗin auren ka zai iya mutuwa. Sharaɗi ne. Aw nafaqatin, ko kuma ai ziyadati nafaqa, ko kuma ta sharɗanta masa ƙarin nafaqa, ƙarin ciyarwa. Ke to ni na yadda zan aure ka, amma da sharaɗin abinci na ba zai zama irin wanda kuka saba ci a garinku ba. Ni abinci na, ta siffanta masa abincin da ya fi ƙarfin abincin da ake ci a garinsu. Ni da safe sai kaza ko kaza ko kaza, da rana sai kaza ko kaza ko kaza kuma da nama, da daddare sai kaza ko kaza ko kaza ko kaza. Ta lissafa masa irin abinci wanda yake ƙari ne akan ciyarwar da aka saba. Ko kuma ta lissafa masa abinan meals fiye da wanda aka saba. Ya tofa ne bayan karyawa dole ƙarfe 11 za ka bani abinci, kuma dole da yamma ƙarfe 5 za ka bani abinci. Za ka ne a wuni sau 5 za ka ciyar da ni ba sau 3 ba. Kuma yadda. Ko kuma yana daga cikin nafaka tufafi. To ni fa ka sani cewa tufafi ba sai sallah sallah ba. Yawwa, ka sani za ka mun tufafi a maulidi, za ka mun tufafi ta lissafa masa tufafi sau 3 ko sau 4 a shekara, kuma yadda ya ɗauka. Wannan ma ziyaratu nafaka, ya ta masa sharaɗin daɗi a nafaka. Ko a ɗakin kwana, a ɗakin kwana ta ce to ni fa da sharaɗin ba zan zauna a ciki da falo kaɗai ba. Yawwa, da sharaɗin za ka mun ciki da falo guda biyu. Eh, ko ƙaton falo da ɗakuna guda biyu, don gadaje na biyu ne, da kicin da kaza da kaza, ta lissafa masa, kuma ya yadda ya ɗauka akan haka. Shikenan. Wa nahwi zalika, da makamancin haka. Makamancin haka kamar ta sharɗanta masa fita, ta ce to da sharaɗin makaranta, da sharaɗin zan aure ka amma da sharaɗin zan yi makaranta. Eh, ina so zan yi nurse ko midwifery, ko ina son zan yi fusa. Sharaɗin zan yi Islamic studies, sharaɗin zan yi law, kuma ya ɗauka zan yi medicine, MBBS. Ya ce ya yarda. Ko kuma ta sharɗanta masa aiki, ta ce to ka gani nan da karatu na ka gani, kuma ba zan yi karatu a banza ba, ba za a kashe kuɗi in ɓata lokaci na kuma ya zama kawai sai na ajiye takarda a banza ba, zan yi aiki. Ya yadda. Ko ta sharɗanta masa duka biyu, ta ce zan yi karatu kuma zan yi aiki, ya ce na yarda. Shikenan. To waɗannan sharuɗa malam ya ambata su daga cikin ingantattun sharuɗa. Eh, ingantattun sharuɗa. Abin da ake nufi da ingantaccen sharaɗi shine idan mai aure ya yadda da wannan sharaɗin ya karɓa, aka yi auren akan haka, To sharaɗi ya lazamce shi, sharaɗi ya hau kansa. Kowane ɗaya cikin sharuɗan nan da muka ambata, har maganar kishiya, har maganar kishiya ya yarda ya ce haba kuma dama na same ki ka ai magana ta ƙare, ai daga ke kallo ya ƙare. Yo ma me zai sa ina zaune da ke ne tunanin ma na zaga wata ma fiye da ke, irin zaƙin bakin nan na nema na kamfe. To kar ka ɗauka wannan abun da wasa ne, sai bayan an yi aure watan wata rana ka zo kana mata i'ina, kana ƙoƙarin furzar da magana, baka da gaskiya. Kana ɓallo magana ta ce ka manta ya muka lokacin aure, ko kana ce na manta, mun yi da kai akan ba za ka mun kishiya ba. Eh to kin san zamani yakan canza yanayin hali, al'amura sukan zama zamani kowane irin canzawa ya da ɗayan biyu, ko ka haƙura da wannan auren mu ci gaba da zama, ko kuma ka yi aurenka na fice. Kuma in aka je wajen alƙali ya tabbata sun yi wannan sharaɗin lokacin aure, to magana fa ta ƙare, kashe aure za a yi. Kuma da a ce zai yi auren bata sani ba, ya zo yana kama kaman ya gaya mata ya yi aure, ta gano ya yi aure, amma yaya muka yi da ke, yaya muka yi da kai, a yi haƙuri abin nan ya faɗo babana ne ta so ba. Ko ka sake ta, tana da wannan hakkin, ko ka sake ta mu ci gaba da zama, ko ni ka sake ni, tana da wannan hakkin. Shine amfanin sharaɗi. Jama'a an gane? Ta masa sharaɗin gida, tana da gado biyu, tana da wane ne wane ne, ya ce daunan ba damuwa. Ya je shi ya ringimo gidan haya ya saka ta, sai da ta shekara kuma ya zo na ina. To yanzu babanmu ya yi magana. Ya ce me? Baka da hankali ne, ka ɗauka akan sharaɗi. Ka ɗauka akan sharaɗi, don haka yanzu wannan sharaɗin yana bin ka. So yake ce a fita daga wannan gidan, a koma wani ɗan ƙaramin ciki da falo. Ba haka sharaɗin ku yake ba. Akan wannan auren ka zai iya mutuwa. Zai iya mutuwa. To haka duk sauran sharuɗa, ko magana karatu, ko magana aiki, ka yadda ka ɗauka, to baka cewa sai bayan auren aure kuma ka ce to fa ni dama tsakani da Allah lokacin da aka wannan maganar, wani tsakani da Allah, ai ka kama kanka. Lokacin da aka yi wannan maganar gaskiya kawai dai na yadda ne saboda na ga kamar kin riga kin ɗauki abin da tsanani, in ba hakan ne ba ba zai auren ka yana rataye. Ko ka batta ta tafi karatunta, ko ta tafi aikinta, ko kuma a ɓalle auren, shikenan auren ka ya ƙare. To da kai ka yadda da wannan sharaɗi. Don haka dukkan sharaɗin da za a sanya shi, wannan sharaɗin bai ci karo da shari'a ba, ba ta haramta aikata irin. Za ka iya cewa a to ai yanzu maganar kishi ya ci karo da shari'a. A'a, maganar kishi ai halal ne, ai ba wajabta ma kishiyar aka yi ba. To aka ce wajibi ne in kana da mata kai ta biyu, halal ne. Don haka tunda halal ne, to tana da ikon ta ce batta so ka yi, ya rage naka. In ka yadda ba haramta maka ta yi ba, amma kuma yin cutar da ita ne. Haka za mu gabatar da magana, za mu gabatar da kare mata cutarwa akan maslahar ta halal. An gane? Haka cutar da ita ne. Maganar fita da ita daga gari, kar ka zo kana cewa ina mijinki, ki ce dole sai a gari kaza za ki zauna. Ai ina da ikon ki mun da'a, yanzu ni na baki umarnin mu koma gari kaza. Ya ce maka a'a, ai yanzu akan wannan baka da hakkin umarni, baka da hakkin da'a, domin ka karɓe shi a matsayin sharaɗi. Ka karɓe shi a matsayin sharaɗi. Don haka ba abin da ya saba wa shari'a. Sharaɗinku idan bai saba wa shari'a ba, ko kuma sharaɗinku bai ci karo da manufar aure ba, bai ci karo da manufar aure ba, to wannan sharaɗi ingantacce ne. Kun san karo da manufar aure ko? Kamar saduwa, manufa ce ta aure, babbar manufa, amma sai aka kafa sharaɗin ba saduwa. Kai wani sharaɗin banza ne. Ko aka sharaɗin ba haihuwa, wasu suna haka don wauta, sai a aure da sharaɗin ba haihuwa. Eh to za mu yi aure amma da sharaɗin ba za a haihu ba, ko ta masa sharaɗin ba za ta haihu ba, ko shi ya mata sharaɗin ba za ta haihu ba. To wannan sharaɗin yasashen sharaɗi ne, ya ci karo da manufar aure. Duk auren da ba haihuwa a cikinsa, matuƙar ba wannan haihuwar wani hukunci ne na Allah Maɗaukakin sarki ya hukunta tsakanin ma'auratan ba, a su ne da gangan suka ƙi haihuwa, to wannan aure babu alheri a cikinsa. To wasu suna da wannan shiririta. Ko a babin cinikayya suka ga wasu suna irin wannan, a sa sharaɗin da ya saɓa wa manufar ciniki. Me ya saba wa manufar ciniki? Bai fi kwana 5 ba wani bawan Allah zai ke tambaya na, wai magana ciniki za a sayar, mutum zai sayar da kayansa, amma wai ya sa sharaɗi wa mai saya cewa zai sayar masa, amma bayan wata 3 zuwa wata 5 idan ya samu kuɗi zai zo ya saya a wajensa, zai ba shi riba. Su kuma su ne masu dillanci a tsakani. Sai suka ji an ce musu wannan bai halatta ba, da haka suka zo suke tambaya na, kuma dama akan yi haka sosai ma. To yanzu idan mutum ya ce zai sayar maka kayansa, amma bayan wata 3 zai zo ya saya a wajenka, yanzu daga nan har wata 3 kenan baka da iko akan kayanka? To me amfanin saya? Ka saya ba za ka iya sayarwa ba, ba za ka iya bayarwa ba, ba za ka iya wasiya ba, ba za ka iya waƙafi ba. Ka saya, wanda ya sayar ma yana riƙe da shi. To me ya sayarwa? Ka saya abu baka mallake shi ba, to me ka saya? Ai ina saya na karɓi kaya, ka karɓi kuɗi, wannan ya zama nawa. Ko na amfani da shi, ko na kyautar, ko na sayar, ko na sadakar, ko na waƙafinsa, ba abin da ya dame ka da kayana, kai ni ma ba abin da ya dame ni da kuɗinka. Amma ya zama da sauran sharaɗi a tsakaninmu, ka riƙe kayana da ka sayar min, wai ka sa min sharaɗin sai bayan wata 3 ko bayan wata 5 sannan ka zo ka saya. Wannan magana banza ce. An gane ko? Kuma idan mutum ya saya da wannan sharaɗin, ciniki ya yi, sharaɗi kuma ya rushe. Ƙwarai, ciniki ya yi, sharaɗi kuma ya rushe. Haka dan ya ji ka ɗaga kayan za ka sayar kafin wata 3 ko kafin wata 5 ɗin, ya tada rikici, shi bai yadda ba. Ba shi da wannan iko. Ko ina ya je, in dai ya je wajen wanda suka san abin da suke yi, to ba shi da wannan ikon. Saboda kayanka ne ka riga ka saya, ya riga ya sayar maka. To sharaɗin da ya baka sharaɗi mai mulgha, ana ce masa yasasshen sharaɗi. In ba ku manta ba, lokacin Barira, lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan qadiyar Barira, da Nana Aisha ta nufi sayan Barira da ‘yanta ta, sai iyayen gidan Barira sun samu labari, sai suka ce sun yadda Nana Aisha ta sayi Barira, za su sayar mata, amma su suke mallakar wala'i. Ana shugabancin Barira na bayan ‘yanci yana hannunsu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da Nana Aisha, a hakan ɗin ma yi cinikin, ki biya, ki yadda da abin da suka ce, ai sharaɗi kan sai Allah ya yarda da shi yake zama sharaɗi. Nana Aisha ta biya, kuma daga baya Annabi alaihi salatu wassalam ya hau minbari ya ce, me yasa waɗansu mutanen kan suke sa sharaɗi, sharaɗin da ya saba wa littafin Allah?
Ai duk sharaɗin da ya saba wa littafin Allah ya sashen sharaɗi ne ko ya kai sharaɗi 100, ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'anar yasasshen sharaɗi shine ba zai hana a ƙulla harkar ba, amma shi sharaɗin ba zai tafi ba. Sai lokacin da mai sharaɗin ya tada runtu a gaya masa ai dama sharaɗinsa ba karɓaɓɓe ba ne, shari'a ta rushe sharaɗin, ma'amala kuma tana nan ta tabbata. Don haka sharaɗin da bai saba wa shari'a ba, sharaɗin da bai saba wa manufar yarjejeniya ba, idan ta aure ce bai saba wa manufar zamantakewar aure ba, to wannan sharaɗin karɓaɓɓen sharaɗi ne. To duka sharaɗin da malam ya ambata, maganar kishiya, maganar kuyanga, maganar ba zai fitar da ita daga gida ba, ba zai fitar da ita daga garinsu ba, magana zai ƙara mata sadaki, zai ƙara mata abinan ciyarwa, maganar za ta yi makaranta, maganar za ta yi aiki, dukka wannan sharuɗa ne da idan mutum ya riga da ya karɓa to ya lazance shi. In yi aure akan wannan to dole ya kula da wannan sharaɗi. Shi yasa yake da hatsari mutum ya yarda ya aure akan sharaɗi. Abun mai nisa gara na gaya muku wannan. Yana daga cikin kuskure dan ka ga mace kana son ta ka zaƙu da ita, kuma ta kafa sharaɗi kai kuma ka yarda da sharaɗin ka gina aure a kai. Hatsari ne. Yau da gobe sai Allah. In za a yi aure a yi aure. Abin da duk take buƙata in kana da halin yi ka yi shi. Ba ka da halin yi ai haƙuri. Amma a gina aure akan sharaɗi, to fa wannan sharaɗin yana bin ku in za ku shekara 80 kuna ma'aurata, wannan sharaɗin yana bin ku. Sai irin da ta ga dama ita da kanta ta ce na yafe wannan sharaɗin. Idan ta ga dama ta ce na yafe wannan sharaɗin, shi kenan sharaɗi ya rushe. Amma matuƙar ba ta yafe ma wannan sharaɗi ba, to sharaɗi yana bin aurenka. Kuma za ta iya tara ‘ya'ya 10 da kai a san matsala akan wannan sharaɗin, kuma ba ka da ta cewa kana gani za a raba ka da matarka ko ‘ya'yanka. To yana daga cikin girmama auren shine kar a gina hakan sharaɗi. Kar tsananin soyayya da son wacce za ka aura ya sa ka yarda. Ba laifi ba ne yardan a matsayinka na baligi, akili, mai hankali, ka san abin da kake yi, ba laifi ba ne, amma dai a kwana a tashi za ka ga illarsa. Ka gina aure akan sharaɗi. Malam ya ce fa hadha wa nahwuhu kulluhu dakhilun fi qawlihi sallallahu alaihi wasallam. Fa hadha wa nahwihi, malam ya ce wannan da ire-irensa kulluhu gaba ɗaya dakhilun fi qawlihi sallallahu alaihi wasallama, yana shiga cikin faɗin ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, inna ahaqqa ash-shuruti an tuwaffu bihi mastahlaltum bihi al-furuj, ko an tufu bihi. Inna ahaqqa ash-shuruti an tufu bihi, wato mafi cancanta sharuɗa da ku cika su, mastahlaltum bihi al-furuj, sharuɗan da kuka halatta farjoji da su. Mafi cancanta sharuɗa da za ku cika, sharuɗan da kuka halatta farjoji da su, da suwa ake? Wanda suka ɗauki sharaɗi a cikin aure, da su ake. So ka karɓi sharaɗinta, dalilin ka karɓi sharaɗinta ta yadda da kai a matsayin mijin aure, kuma ya halatta ka ji daɗi da ita dukka akan yarda da wannan sharaɗin. Ma'ana da baka yarda ba, da bata yarda ba. Amma yanzu yardar wannan sharaɗin da kai ya sa ta yarda, yanzu sai ka samu dama, ka samu tamakkuni a kanta, ka biya buƙata, saboda baka da kunya. Bayan ka gama buƙata da ita sai ka ce to baki isa ba. Haka akwai cin zarafi, akwai cin wani nau'i ne na fyaɗe kenan. Tunda inda baka yarda da sharaɗin ba, ita ma da bata yarda ba. Amma yanzu kai mata ila, kai mata wayo, sai da ka karɓa abin da ka karɓa a wajenta, ka gama da ita, sai ka ce to ba za a cika ba.
Kaga wannan yaudara ce. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan akwai wani sharaɗin da za a ci ku fi mai da hankali a kansa ku cika sama da kowane sharaɗi, to sharaɗin da kuka karɓi farji da shi. Shi ya fi kowane sharaɗi girman sha'ani, shi ya fi kowane sharaɗi hakkin a cika shi. So idan mutum ya yarda ya yi aure da sharaɗi, to ya ba wannan sharaɗin muhimmanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna haqqa ash-shuruti an tufu bihi mastahlaltum bihi al-furuja. Sharuɗan da suka fi cancanta ku cika su sune sharuɗan da kuka halatta wa kanku farjoji. Muttafaqun alaihi. Wannan hadisi na Bukhari da Muslim, hadithun Uqba ibn Amir radiyallahu ta'ala anhu. Wannan kenan dangane da sharuɗa da suke ingantattu, idan an yi su kuma suna tasiri. Ma'ana idan aka karya wannan sharaɗi, to mace tana da hakki ita ma ta nemi aurenta, ana ta nemi rabuwa da aurenta. Ba za ta shiga cikin waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yi musu kashedi ba. E, duk matar da ta nemi sakin aurenta ba da wani dalili ba karɓaɓɓe a shari'a ba, ba za ta ji ƙamshin aljanna ba. To yanzu anan da aka ce ba da wani fi ghairi ma ba'si, ba da wani dalili ba, to banda wannan, domin wacce ta nemi rabuwa a dalilin an karya mata sharaɗi tana da bakin magana. To ba ta daga cikin waɗanda aka yi musu kashedin neman saki, za ta iya neman saki, to da an karya mata sharaɗi. Ala'ayi halin da duk sanda mutum ya yarda da sharaɗi, aka sharaɗi da shi, wato siffa ta musulmin ƙwarai shine ya cika. Siffa ta musulmin ƙwarai shine ya cika. Ko sharaɗin aure ne, ko na ciniki ne, ko na aro ne, ko na bashi ne, ko na kowace irin alaƙa ce halattacciya, mutum aka yarjejeniya da shi, aka yi sharaɗi da shi, ya kuma yarda lokacin bukatarsa bai ji nauyin sharaɗin ba, tsakani da Allah sai lokacin cika sharaɗin ne zai ji sharaɗin ya masa nauyi. Wannan fiska biyu har yaushe halin munafukai ne, karya alƙawari, karya sharaɗi hali ne daga cikin halayen munafukai, ƙarya halin daga halayen munafukai. To ba daidai bane in ka ɗauka ka cika. Wa minha, daga ciki, wato ɗaya ɓangare na biyu, dama ya ce kismani, kashi biyu ne sharuɗa a cikin aure. To kashi na biyun shine wa minha shurutun fasida, sharuɗa lalatattu waɗanda ba sa inganta, ba sa yiwuwa. To a daidai wannan gabar sai malam ya kawo wata mas'ala da galibi malaman fiqhu ba ta wannan fiskar suke shigo da ita ba. Idan ana maganar sharuɗa a cikin aure, ana maganar sharuɗa ne da ma'aurata suka sanya wa kansu, ko miji ya sanya wa mata, ko mata ta sanya wa miji, suka ɗaukan ma kansu suka gina aurensu akan haka. Wannan sharaɗi, kamar yadda na ambata da farko, ba shari'a ce ta sa musu shi ba, su suka sa wa kansu. Sannan wannan sharaɗin kuma ba shi da alaƙa da ingancin aure ko rashin ingancin aure. Yana da alaƙa ne da me? Yana da alaƙa ne da ɗorewar aure ko warwarewarsa. Ɗorewarsa ko warwarewarsa bisa zaɓinsu. Don haka da yadda malam zai kasa abun, idan aka ce ingantattun sharuɗa mun yi magana a kansu da misalansu, lalatattun sharuɗa kuma, to da malam sai ya kawo sharuɗan da galibi malaman fiqh suke kawowa, su ne sharuɗan da suka saba manufar aure. Sharuɗan da suka saba manufar aure ba shari'a ce ta sanya su ba, su suka sanya wa kansu, amma kuma sun saba manufar aure. Kamar ya yi mata sharaɗin ba za ta haihu ba.
Ko ta yi masa sharaɗin ba za ta haifu ba, kaga wannan ya saba manufar aure. Kamar ya yi mata sharaɗin ba zai raba mata kwana ba, yana da wata matar zai auro ta, to za mu yi aure, amma gaskiya tsakani da Allah tunda ke kika matsa kina so na, ni abin ba wani damu na yi ba, sai dai idan kin yarda ke ba ki da kwana. Wannan ya saba manufar aure. Ko kuma ita ta yi masa sharaɗin ba saduwa, to ni fa kaga wancan mijin ma abin da ya raba mu kenan, da haka kai ma kan ka san da wannan abun, to gaskiya ba magana. A to idan irin wannan ne, to ya saba manufar aure. Kun ga ai su suka sa kansu. To wannan shine sharaɗi fasidi, lalataccen sharaɗi. Idan aka ƙulla aure a kansa, shi wannan sharaɗin ba zai hana ƙulluwar aure ba, ko ba zai hana ingancin aure ba. Kamar yadda waɗancan da muka ambata ingantattun sharuɗa su ba su da alaƙa da ingancin aure ko rashin ingancinsa. Amma sharuɗan da muka karanta da farko, maganar wali, maganar shaidu, maganar kafa'a, maganar kaza, kun ga suna da alaƙa da ingancin aure ko yiwuwarsa, inda shari'a ce ta sanya. Wannan kuma ku ne ma'aurata kuka sa kanku. So yanzu shi ma wannan sharaɗin ba kwanciya ko sharaɗin ba haihuwa, ku ne kuka sa wa kanku, amma banzan sharaɗi ne, ba shi da alaƙa da ingancin aure ko rashin ingancinsa. Don haka aure ya cika sharuɗansa, an yi sadaki, ga alwali nan, ga shaidu, an samu kafa'a, an san ma'aurata, ba muharramarsa ba ce, aka zauna aka ɗaura aure. Ku ne ya ku kuka zauna kuka dabdale kai da ita, kuka yi sharaɗi cewa babu haihuwa. Wannan bai taɓa aikinmu na aurarwa ba. Sai ce ba ya ce mata ba haihuwa ba, da haka shi tunda ba haihuwa sai dai ta je ta zubar da ciki. A kwanan nan wani ya kira ni, abun mamaki ba, abun mamaki. Wai ai ya ce mata kar ta kuskura ta yi ciki. Aca, kamar ya ya ce mata kar ta kuskura ta yi ciki, ko dai kar ya kuskura ya yi, wa za a yi wa sharaɗin wannan sharaɗin kuma? A to, wai ya ce mata kar ta kuskura ta yi ciki, a randa ta sha? Yanzu kuma ta yi cikin, ya ta da rikici har ta kai ga ma ya kore ta gidansu, tana gidansu gaban iyayenta. Kuma yanzu ciki ya zo da laulayi da tsautsayi, iyayenta kuma ba za su iya ɗaukan ɗawainiyar cikin ba. Yanzu yaya za a yi? Ciki ya kai wata 4, na ce zubarwa dai ba za a zubar ba, inda wannan tunanin ma a bar shi, ba magana zubarwa. A kuliya ya biya. Idan kuma ba za ku iya, babu halin da za a ɗauki wannan ɗawainiyar, na ce yanzu a cakwamo shi a kai shi kuliya, a kai shi majalisa, a je a tirsasa masa ɗaukan nauyin cikin matarsa ala tilas, kuma sai ya yi. Haka wannan sakarci ne, za ka baki da haƙƙin raba wannan auren. Ba irin wancan sharaɗin ba ne da muka yi karatu a kansa ingantacce, ba za a bukatinta akan wannan ba. Ko kuma ta ce masa ba saduwa, ya yadda aka ɗaura auren, ja ba komai, ai wacce da muke zaune ma ni dama ba ni. Ya yadda aka ɗaura aure a haka. Kuma sai da aka je ana zaune kwana ɗaya kwana biyu, shikenan kawai sai ya fara fitina. Ai ita ba za ta yadda ba, hu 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 hu, sai guduwa, sai gida, sai kotu. Ai gashi nan ta ce ba za a yi abun ba, kuma ya zo shi gashi nan ya zo ya ce sai an yi. Alƙali zai ce a baki da haƙƙi, ai baki da haƙƙin neman wannan sharaɗin, aure ba zai mutu saboda wannan ba, ki je kawai a ci gaba. To shi sharaɗi ɓatacce a wannan babin, abin da ake nufi da shi ba zai hana aure ba, za a yi aure amma ba zai yi amfani ba.
Kamar ababin ciniki, shi ma ba zai hana ciniki ba, za a yi ciniki amma ba zai yi amfani ba. Kullu shartin laysa fi kitabillahi fa huwa batilun. Duk sharadin da ba littafin Allah ya zama watsatsen sharadi, amma ba zai hana mu'amala ba. An fahimta? To amma malam maimakon ya kawo haka, Allah ya masa rahama, sai ya kullo ta wani waje. To yanzu ni na ambaci wannan din, sai mu karanta na malam. Wa minha shurutun fasida, daga ciki akwai sharuɗa wadda suke ɓatattu, ka nikahin mut'ati, kamar auren mutu'a, wa tahlili, da auren kisan wuta, wa shigari, da auren shigar, auren canji ko auren kakara. Ba sigari ba fa. Malam ya ce wa rakhasan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama fil mut'ati awwalan thumma harramaha. Waɗannan aureraki da malam ya ambata guda uku, da mutu'a, da abinan, da tahlil, da shigar, waɗannan suna daga cikin nau'uka na batattun aure a shari'ar musulunci, wanda yawanci malaman fiqh suna musu babi ne ko fasali mai zaman kansa. Al'ankihatul fasida, aure raki lalatattu wanda ba sa inganta, sai su kawo su, sai su haɗa da su annikahu bila waliyin, aure babu alwali, shi ma yana cikin ire-iren waɗannan aure rakin wanda ba sa inganta. To malam sai ya kawo su a wannan ba, kamar malam yana cewa auren mutu'a shi ma aure ne da aka gina shi akan sharaɗi. Wani irin sharaɗi? Sharaɗi na zuwa wani lokaci, ila ajal, sanya masa ajali. Auren mutu'a shine aure ne ila ajalin, annikahu ila ajalin, aure zuwa wani lokaci shine auren mutu'a. To wannan sharaɗin zuwa wani lokaci to ya sashen sharaɗi ne, amma sai dai sharaɗi ne wanda ɓacinsa yake hana ingancin auren. Kun ga ba irin wancan ba, ba wanda ma'aurata suka sa wa kansu ba. Wannan sharaɗi ne wanda shari'a ta sa. An gane? Ko at-tahlil, nikahu tahlil shi kuma aure ne da nace masa kisan wuta ko? Asalin kisan wuta a shari'a ba shine kisan wuta a wajen Bahaushe ba. Bahaushe yake kisan wuta yana nufin mace ce da aka yi mata saki uku, sai ta je ta ita, sai ta yi aure da nufin takar auren ta koma gidan mijinta na baya. Wannan shine kisan wuta ko? To wannan kisan wuta ne a al'adar Bahaushe, Hausa Fulani. Amma ba shine kisan wuta na shari'a ba. Kisan wuta na shari'a namiji ne ke. Namiji ne ya je ya auri matar da aka sake ta saki uku, ya aure ta da nufin ya halatta wa mijin baya. Don haka da ya je aurenta, ko dai ya sa sharaɗi, ya ce to fa da sharaɗin zan aure ki ne idan mun sadu in sake ki ki koma gidan wani. Ko ya zama da ita yayi, ko da mijinta na bayan, ko da alwalinta, ko kuma ya bar abin a cikin zuciyarsa. Duk ɗaya ne, duk kisan wuta ne. Ko da a zuciyarsa ya bari cewa bari dai ina tausayin wancan da wani tsakanin su nan, bari kawai tunda ni ban da mafaɗi dama. Kawai in aure ta, muna shiga ɗaki kawai in sake ta. Da wannan niyyar yayi auren, to Allah ya sani. Da haka auren bai yi ba, ya zama haramtaccen aure. To wannan sharaɗin na cewa zai sake ta don ya halatta ta a wancan, to shi ake cewa tahlil, shi ma rusasshen sharaɗi ne wanda yake hana ingancin auren. Ashiga shi ma sharaɗi ne, shine mutum ya auri mace, mutum biyu ne, mutane biyu ne, kowa da ‘yarsa, sai su yi canjin 'Ya'yan da sharaɗin ka auren mini ‘'yarka, da sharaɗin abinan ka auri ‘'yata da sharaɗin za ka auren mini ‘'yarka. Zan auri ‘'yarka da sharaɗin za ka auri tawa. Sai suka yi canji. To wannan shi ake cewa shiga. To wannan sharaɗin ma shari'a ba ta yarda da shi ba. Malam ya ce wa rakhasan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fil mut'ati awwalan thumma harramaha. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi karon farko ya halatta mut'a, thumma harramaha, sannan ya haramta mut'a. Auren mutu'a kamar da na ambata shine auren da mutum zai auri mace da sharaɗin zuwa wani lokaci zai sake ta, ko dai karatu ya kai shi garinsu, ko aiki, ko na assignment, ko dai wani al'amari ya sa sai ya aure ta da sharaɗin in ya gama sati 6 ko wata 3 ko shekara 1 ko shekara 4 ta digirinsa ko shekara 2 ta masters ɗinsa zai sake ta. Akan wannan sharaɗin aka ƙulla auren. To wannan ana ce masa auren mutu'a, ta yadda da zaran lokacin ya cika auren ya ƙare, ba sai ya sake ba ma. Da lokacin ya yi auren ya ƙare. Kuma dama auren mutu'a babu gado, shine auren jin daɗi kawai, ba auren gaske ba. To ya taɓa faruwa a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ya zo cikin hadithin Sabratul Juhani, a zamanin Annabi alaihi salatu wassalam lokacin fathu Makka. Bayan an buɗe Makka, to Annabi tsira da amincin Allah sabata gare shi ya shiga yaƙuƙuwa, yaƙin Hunain, yaƙin Ta'if, yaƙin Autas, duk a wannan tsakanin aka yi. Don haka zama yayi zama, kuma ga wasu daga cikin rundunar musulmai waɗanda sabbin musulunta ne, a buɗe Makka suka musulunta, kuma aka shiga hidimar yaƙi da su. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya dubi bukatunsu sai ya halatta musu sa iya yin auren mutu'a a wannan tafiyar da ake, a wannan halin da ake ciki. Kowa ya iya samun wata yarinya a ruga daga cikin rugagen da suke kewaye, daga garuruwan da suke kewaye, ya ɗauka ya ɗan lallaɓa kafin a gama wannan ibadar ta yaƙe-yaƙe. Kamar yadda zo cikin hadisin Sabura cikin Sahih Muslim, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama qala kuntu adhintu lakum fi mut'atin nisa wa inna Allaha qad harrama dhalika ila yawm al-qiyamah, faman kana indahu minhunna shay'un falyukhalli sabilahu wa la ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'a. Sabura yana ba da labari cewa shi da wani abokinsa suna tafiya suka ga wata tsaleliyar budurwa kyakkyawa mai dogon wuya, sai suka kyasa daga shi har abokinsa, sai suka tare ta. Bayan an ba da izinin kenan, sai suka taya. To kowannensu abin da yake da shi na duke da zai bata sadaki mayafi ne. To shi Sabra sai ke cewa mayafin abokina ya fi nawa kyau, amma ni kuma na fi shi kyau. Ya nuna mata mayafinsa, na nuna mata mayafina. Ya ce sai ta kalle ni, sai ta kalli mayafinsa, ta kalle ni, ta kalli mayafinsa. Ƙarshe sai ta tantance, ita ce mani na zaɓe ka kai da mayafinka. Shikenan ya ce na zauna da ita kwana 3. Ya ce bayan wannan kwana 3 sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hau dandamalin ɗakin Ka'aba, sai ya yi shela, kuntu adintu lakum fi mut'atin nisa, rannan na ba ku izini na yin tarayya da mata na ɗan lokaci, mutu'a, ba su sadaki ku aure su zuwa wani lokaci. Sai ya ce Fa inna Allah ta'ala qad harrama dhalika ila yawmil qiyamah. To yanzu kuma ina sanar da ku Allah madaukakin sarki ya haramta hakan nan har zuwa tashin alkiyama. Faman kana indahu minhunna shay'un, wanda a cikin ku yake da wani abu irin na wannan aure, falyukhalli sabilahu, to ya fita sha'anin wannan aure. Wala ta'khudhu mimma ataytumuhunna shay'a, kuma kar ku karɓi komai daga cikin abin da kuka ba su, sun ci sadakin su. Annabi alaihi salatu wassalam sai ya haramta wannan aure. Kafin nan akwai hadithin Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu cikin Sahih Muslim, wanda shi kuma yake cewa nahan nabiyyu sallallahu alaihi wasallama an mut'atin nisa'i yawm Khaybar wa an luhumil humur al-insiyya. Annabi tsira da amincin Allah subhanahu gare shi ya hana mutu'ar mata lokacin yaƙin Khaybara, kuma ya hana cin naman jakan gida, wato jakunan gida. Wanda idan ba ku manta ba, yaƙin Khaybara ya gabaci buɗe Makka. Ya gabaci buɗe Makka. An yaƙin Khaybar shekara ta 7 bayan hijira, an buɗe Makka shekara ta 8 bayan hijira. Dan haka kissar Sabra a buɗe Makka ne shekara ta 8, amma magana Sayyidina Ali a Khaybara ne, a yaƙin Khaybara ne shekara ta 7. Wasu suka ce an halatta ne a baya aka haramta a Khaybara. Sannan da aka haramta a Khaybara sai aka sake buɗe ƙofar a fatahu Makka, sai aka rufe ta bayan kwana 3. Wanda wannan galibin malamai akan wannan fahimtar suke, cewa sau biyu ana ba da dama ana haramtawa, amma karo na biyu shine aka haramta har abada. Jama'a an gane? Wasu kuma suka ce a'a, shi Sayyidina Ali ya ba da labarin maganar haramtawa a Khaibara yana nufin jakin gida ne aka haramta cinsa a Khaibara a lokacin yaƙin Khaibara, amma bai tantance lokacin haramta mutu'a ba. Sai ya zama kenan zai haramcin mutu'a zai koma ne zuwa ga dai lokacin da Sabra ya ba mu labari, lokacin fatan Makka. Kamar da ba a taɓa halattawa an haramta sai lokacin fatan Makka. Akwai zantuttuka da yawa akan maganar mutu'a, amma dai wannan shine zancen da aka ijma'i a kansa cewa mutu'a haramun, an haramta mutu'a har zuwa tashin alkiyama. Abin da aka samu daga wasu cikin sahabbai cewa sun yi mutu'a lokacin Abubakar da lokacin Umar, sai lokacin Umar ne ya haramta, wannan su ne suka samu wahami, ba su san cewa an hana ba. Amma ba wai halaccin mutu'a ya tafi sai lokacin Umar ne aka haramta. A'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya haramta mutu'a kuma har abada har zuwa tashin alkiyama. Ba Umar ne ya haramta mutu'a ba. To wannan shine abin da Allah ta'ala ya ba mu ikon ambato a wannan majalisin. Sai idan Allah ta'ala ya kan majalisi na gaba sai mu karasa abin da ya rage a wannan babi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ka tara mu cikin ladan abin da muka daidai, abin da na yi kuskure Allah ta'ala ya gafarta mani. Wa sallallahu wa sallim ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum.